Tambaya ta farko, kamar da Alhaji Jani ya faɗa, na san dai an ji tambayar cewar me da farko dai bambanci tsakanin rasulu da nabiyu kafin ma a je inna Allaha wa mala'ikatahu. Shi akwai bambanci tsakanin annabi da manzo. Nabiyu wanda Allah ya yi wa wahayi ya zaɓe shi annabi ne, amma bai aiko shi wajen wani mahaluki ba, ya ce ya isar da saƙon Allah, shine nabiyu. Rasulu kuma wanda aka ce je ka ka isar da saƙo, ka kira wani akan abin da Allah ya baka ɗin nan, kai ma ka kira wani ya imani da kai a wannan, shine manzo. Wannan shine bambancin nabiyu da rasulu. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kaga annabta ce ma ta fara zo masa kafin manzanci ya zo. Manzanci bai zo ba sai da ga baya kuma ya ayyuhal muddassir qum fa anzir. To shine suke cewa ayar da ta fara sauka ta nuna cewar manzanci manzala a wannan a zahiri shine wannan da aka ce tashi kuma kai kira, tunda ba dukkan manzo ne, ba dukkan annabi ne manzo ba, kamar yadda yake kuma duk manzo annabi ne. Wanda yake manzala ya faɗa daman annabawan nan su wajen 100,000 ne da 24,000 a hadisin Abazar, a mursalai kuma a cikin su 313, ulul azm kuma guda biyar. Wannan a zahiri shine bambancin nabi da rasuli. Wancan kuma da manzala sallallahu alaihi wasallam Allah yake yawan faɗa, zaka ji yana cewa laqad ja'akum rasulun min anfusikum, yana faɗan wayannan, ko kuma wani ɗaya rasula faqad Allah, saboda wayannan ayoyi ne wanda Allah daman yana koro bayani akan cewar dan ya kare na cewar abin nan fa da manzo Allah ya kawo muku ba ya kawo muku ba ne katarnin kansa, a ni ne na aiko shi. Domin din da kaji an ce rasulu to akwai marsulu, din da kaji an ce ga dan aike, ai akwai wanda ya aiko shi. Yawwa, din da kaji an ce ga dan aike to akwai wanda ya aiko shi. Sabanin da annabi aka ce kawai wannan ba a buƙatar ka binkita, ba ma zancen ma aike ake yi ba, a shi wannan wata martaba ce Allah ya bashi, annabi ne. Shi sa din da a wayancan ayoyin Allah yake cewa rasulu rasulu rasulu. Abin da yasa kuma Allah ya ce inna Allah wa mala'ikatuhu yusalluna 'alan nabi, yusalluna 'alan nabi, bai ce alal rasulu ba, saboda ka san salatin da Allah da mala'iku suke wa manzo Allah, dan kan wani wahami ya ɗau wani in an ce ana yi wa rasulu izaci dan wannan manzancin ake ma annabta. A'a, wannan annabcin shi yana annabin, dan kasancewar kuma dan domin idan ka ce Allah yana wa rasulu salati da shi da mala'iku, to wani zai iya kai ce a to sanda bai zama rasulu ba ashe Allah bai fara salatin ba, shi sa ya ce nabi, shi ku tun da aka yi shi nabi ne. Wannan kiyaye imanin Allah yi. Allah yakan yi abu tausaya al'umma, saboda da zarar wani abu ya shigo maka to yanzu nan sai mutum ya barin imaninsa, yanzu nan sai mutum ya halaka da ya hango irin wannan abubuwa. Shine irin abin da nake yawan faɗa da ya kamata a dinga kiyayewa irin wannan janibin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kiyaye irin wayannan abubuwan. To shi sa Allah ya ce inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Shi kansa wannan kamar da wani ayar malamai manya suke faɗa, ai ta kai matuƙa wajen nuna girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da Allah ya ce da shi da duk mala'ikunsa suna wa annabi Muhammad salati. To abin da za a ce Allah ya yi fa mu gane cewar shi fa Allah kadimi ne, ba irin mu ba ne. Mu ƴan adam ne yanzu aka ce kayi abu, to daman sai ma da ka zo wannan wajen ka yi, da kafin a haife ka ma daman ba ma zancen ka tukun bare kai wani abu. To Allah fa ba wannan a gare shi. Ya ce ne wa annabi ashe daman salatin da yake wa mazala ba shi da farko. Idan ka ce salatin da Allah yake wa mazala yana da farko, to ka ce Allah ma yana da farko, mutum ya kafirta ba. Ai wannan tana nuna girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi sa manzo Allah ya wadatu da ubangijinsa da kowane makhluki. Shi kadai shi ya san Allah, shi kadai kuma ya iya bautar Allah, shi kadai ya san girman Allah, shi kadai ya san matsayinsa kuma a wajen Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine wannan a dan takeice.